Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Muhibba, kashi na 18. Gida ta shiga tana riska kuka sosai, tambayar duniya ta ƙi faɗin me ya faru. Wanda Musin sun yi lallashin duniya amma ta ƙi cewa komai. A gida an buga an raya ya faɗi dalilin shi na fasa aure. Bayan manya sun shiga maganar yaƙi, har ciwo ya kwanta sosai kamar zai mutu, haka da iyayen shi suka ba iyayen mu yi haƙuri. Ranar da labarin fasa auren ya zo mata, yanke jiki ce ta faɗi, sai da ke kwana 4 a asibiti tana jinya. Daga nan ne Musin ya matsa mata da rarrashi da tambaya ta gaya mai abin da ya faru. Hannu ya dunkule ya tafi ya daki bango. Ya tabbata babu mai wannan aikin sai Abdul. Wallahi duk ranar da ya kama Abdul sai na ƙasa ya fi shi jin daɗi. Wato ya rasa shi ne kowa ma ya rasa. Ita kuma ta mutu babu aure, shi yasa ya biyo ta wannan hanyar. Zai yi maganin shi idan ya zo hannun shi kuwa. Da rarrashi da ban baki har dai ta dawo hayyacinta, amma kuma duk ta koma wata sukuku. Idan ta keɓe ita kaɗai kuka take ci sosai, tana Allah wadai da rayuwa da kuma tarayya irin ta Abdul da ta yi da shi. Domin kuwa tarayyarta da Abdul bata tsinana mata komai ba sai nadama. Ɓangaren Musin shi ma ya shiga tashin hankali sosai, ya rasa abin da ke mai daɗi. Domin ba ya son ya ga mai ba cikin halin nan. Tun farko abin da ya guda kenan, shi yasa ya ce mata ya matsa mata kan ta rabu da yaron nan. Gashi nan yanzu ya mata bakin fenti. Ya mata bakin fenti. Wanda kwato ta sai dai Allah. Da za ta dafa Alkur'ani ta rantse ba ta taɓa kwanciya da namiji ba, babu wanda zai yarda saboda shigarta da inda aka ganta. Yanzu kawai Abdul zai samu ya kama don ya yi wa tufkar hanci kafin ya aika wa masu da kanwa da wano. Sai da ya gama haɗa duka komai tukunna ya tafi neman Abdul. Farko gidansu ya fara zuwa, inda ya iske gina a kulle. Wani yaro ya tambaya ya ce mai ai sun tashi, amma inda suka koma babu nisa. Roƙon yaron ya raka shi gidan. Gida ne babba na ya da gani ka san ya ku bayi ne ke ciki. Yaron ya tura ya mai sallama da Abdul. Dawowa ya ce an ce wane ne kuma Abdul ɗin baya nan. Ƙara tura yaron ya yi ya mai sallama da baban Abdul ko maman shi. Dawowa ya ce mai ga mamansa nan zuwa, baban bai da lafiya a kwance yake. Godiya ya mai yaron ya tafi. Sai da aka jima sosai sannan ta fito sanye da koɗaɗɗen hijabi, kana ganin ta kasan suna cikin wahala. Gaisa suka yi cikin mutunci kafin ta ce, yaro lafiya kuwa? Na ji kana neman Abdul. Lafiya lau mama, na zo mu yi magana ne saboda kwana 2 ba mu haɗu ba. Ni yayan mu yi ba ne tsohuwar budurwar shi. Kallon shi da kyau ta ce tabbas ga kamanan kamar an tsaga kara. Na Allah ko yaro ina mu yi ba? Yarinyar kirki ya albarka, Abdul ya cutar da ita sosai. Gashi nan yana gani a ƙwaryar shi kuwa. Ƙwallon da ta tara idan ta goge ta ci gaba da faɗi. Ai Abdul Allah kaɗai ya san inda yake, sai 'yan iskan abokan shi 'yan shaye-shaye masu ɗauke-ɗauke. Subhanallah ya ce yana jinjina abin a ran shi. Cikin kuka take roƙon shi idan wani abu ya mai yayi haƙuri, wallahi ba su da ƙarfin biyan su. Shiru yayi bai ce komai ba, can yi nisa ya ce mata amma ai da ba a nan kuke ba ko? Na je ɗaya gidan aka ce kun tashi. Ƙwallon da ta cika mata ido ta ƙara sharewa tare da face majina ta gefen hijabinta. Saurin juyar da fuskar shi don kada ya amai. Nisawa ce ta ce tun bayan da 'yan sanda suka sake shi ya fara shaye-shaye kaɗan-kaɗan. A haka ya sace takardun gidan da na filayen uba, ya je ya sa gina a kasuwa ya saida mai ya sayar. Kuma wanda ya sayar wani azzalumin dillali inda wani mugun mai kuɗi ya siya. Kwana 3 kawai aka bamu notice, daga nan aka kore mu. Tashin hankali ne ya sa uban ya kama da hawan jini inda ya zama paralyzed. Tun muna yawon asibiti har komai namu ya ƙare. Yana nan kwance a gida, komai sai an yi mai. Abdul kuma ba ma ganin shi yanzu. Ta ƙara ce magana tana riska kuka.
Har ga Allah ya ji tausayin su, me ake da irin Abdul? Wato masifar tashi ba ta tsaya kan 'yar mutane ba, har da iyayen shi ma. Mota ya koma ya ɗebo kuɗi masu ɗimbin yawa da shi kansa bai san yawansu ba. Ya ba ta ya ce su yi cefane. Godiya ta dinga mai har tana duka a ƙasa gwiwa bibbiyu. Sallama ya da ita ya tafi. Wata 'yar can ya gani tasu ta masasa, da gani irin tantiran yaran nan ne. Sauka ya musu sallama. A ɗarara suka amsa shi, inda yake tambayar su ko sun san inda Abdul yake ko inda zai gan shi. Tunani suka kama yi, can wani ya ce ko wanda ya sai da gidansu suka dawo ƙasar layi haya kake nufi? Da sauri Muhsin ya ce i. Kwatancen wani kango ya mai ya ce zai same shi nan. Ana kiran wajen Mopol, no Mopol. Nan ya yi musu, nan suka mai kwatancen inda yake. Suna isowa suka bi shi a baya har kangon, suna zuwa suka iske Abdul da abokan shi sun yi tatil sai bele suke. Abdul bai ankara da su ba sai da wani ya buga mai kan bindiga. Domin kuwa inda aka yi musu kwatance, su mamun Paul wajen aka yi musu kwatance a ranar. Da suka biyo Abdul suka ga motar shi, yan shasha suna mai kwatance, sai suka biyo Abdul. Buga mai bindiga suka ba, yana ganin su ya miƙe zai zura da gudu. Amma da yake ya bugu sai ya ƙara zubewa. Ido ya fara waruwa don ganin me ke faruwa. Arba suka yi da Muhsin, ainihin take ji fitsari ya zubo mai a wando. Mutsutsuke ido yana ja da baya. Shi kuwa Muhsin ganin gasu tare da jami'an tsaro nan ya bada umarnin su kwashe su tafi da su can. Su kira shi, yana son magana da shi idan ya dawo hankalin shi. Nan ya ba su nambar wayar shi da duk bayanai. Tarkasa su akai kamar kayan wanki. Yana tafiya a mota yana tunanin anya Abdul ne kuwa, mutumin da ko hankali bai da shi ko cikin hayyacin shi. Bai zama da alama ba shi bane, saboda gashi nan ko zaman kirki baya iyawa. Amma dai koma wane ne za a gani. Mai Islamiyya ta koma kafin ta fara sabi, saboda zaman gidan ya ishe ta. Kuma alhamdulillah tana samun nutsuwa sosai ba kamar da ba. Yanzu tana yawaita istighfari da sirta jikinta, wanda hakan ba ƙaramin daɗi yawan mam da Muhsin ba. Dad ma yana can duniyar neman kuɗi, daga waya sai uban aikin kuɗi da yake mata ta akawun kamar mai shirin siyayya aure. Sai bayan sati ɗaya sannan Mopol ɗin nan suka kira Muhsin. Lokacin Abdul na hayyacin shi, yana gane me ake yi, ga alama na ta duka a jikinsa sosai, sai zarni da wari da yake yi. Ga jikinsa duk zuwa, komai dai ya koma mai baya. Muhsin kallon shi kawai ya tsaya yi daga nesa. Idan wani ya ce mai Abdul ɗan gayu mara kunyan nan ne zai zama haka, ba zai taɓa yarda ba. Kalli yadda rayuwa ta maida shi. Shi yasa an fi son mutum ya aikata alkhairi, saboda yanzu tun a duniya Allah ke bawa wasu hukunci kafin a je can. Nesa da shi ya samu waje ya zauna. Abdul gabaki da tsorace yake, ya ƙi yarda masu haɗa ido. Kai da sauri ya ɗago kan shi ya raina sakin wani fitsari. Buɗe baki ya yi don amsa kiran da ya mai. Kawai Muhsin ya yi ji wani mugun warin da ya sa shi fita da a wajen. Tsaye yana shakar iska yana mai da numfashi kamar wanda ya tsere. Sawaye aka fito mai da shi waje inda ya zauna nesa da shi yana wage murya don ya ji shi da kyau. Nan ya fara mai tambayoyi. Me yasa kake yaɗa hotunan bidiyon ku da Muhibba? Me yasa kake bibiyar ta, kake tura ma duk wani mutumin kirkin da yace yana son ta da aure? Me Muhibba ce maka da ta cancanci hakan? So laifi ne? Nan ta so ka tun kana da majina a hanci, ta ƙaunace ka. Ka lalata mata rayuwa, ka guje ta. Duk bai ishe ka ba sai ka haukatar da ita ko? Me taimaka da zafi haka? Kuka Abdul ya fashe da shi ya fara rantsa-rantsa wallahi bai da masaniya kan hakan. Shi neman ta ma yake nema gafararta saboda ya san ya cuce ta. Gashi na inda rayuwa ta maida shi. Wallahi wallahi ba shi bane, saboda ko Nokia mai haske ba shi da ita.
Rabona da waya tun wadda ta saida mun, kuma ta ƙone a cikin mota. Wallahi tun sanda na fito daga sel rayuwata ta gama lalacewa. Makaranta ma korata aka yi, ban gama ba. Na jefa iyayena bala'i, daga baya abin da zan ci ma gagara ta yake. Abokaina 'yan shaye-shaye kaɗai ke taimako na. Tima ma ta guje ni bayan ta saka min cuta. Ta ga ban da komai, sai in yi sati ban san inda kaina yake ba. Idan muka sha ƙwaya mai ƙarfi, ta ina zan ga Muhibba, ta ina zan ga Muhibba har in mata haka? Wallahi ba ni ba ne, wani ne da yake neman ta da sharri. Tun da ya fara magana Muhsin ya zuba mai ido yana kallon shi. Yanda muryar shi ta koma sak ta bugaggu 'yan shaye-shaye, ga haƙora duk sun dafe. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce su komar da shi. Umarnin kula da shi ya ba su, ya ce su nemo mai sutura su dinga ba shi abinci mai kyau. Zai waiwayo shi bayan wata ɗaya. Ogan ne ya ce ko dai a kai shi da wane ne, saboda yana tare fa da taɓin hankali. Wani lokacin sai ya ta ihu da sumbatu. Yana yi musu, yana ambaton Muhibba. Ce musu ya su dai ajiye shi nan, idan ya gama abin da yake yi zai kai shi da wano. Umarni ya ba su su saki sauran yaran su mika su wajen hukumar Andros. Godiya suka yi mai sosai, nan ya tafi ya bar su. A hanya yana tuƙi yana tunanin to waye yake yin wannan abun. Kenan an daɗe ana jiran Muhibba ta a samu dama irin haka. Irin lokacin nan kawai ake jira don a riƙa watsa hotunan nan ana tarwatsa mata farin cikinta. Ko ma waye ya yi alkawarin sai ya gano shi. San zuciyar shi ta ce ko dai Darta ne. Nan take ya kau da tunanin, ya san Darta ba zai yi irin haka ba. Ai mutumin arziki ne. Muhibbu ma kanwa zai ɗauke ta idan da arziki. Ko ma waye zai nemo shi kuma zai gane shi insha Allah. Bayan wani lokaci Muhibba na ta sabis ɗinta a Center of Energy Research na ABU, ga Islamiyya tana zuwa. Hankalinta ya ɗan kwanta yanzu duk da babu wanda take saurara. Oganta ne ya matsa mata yana son ta, amma yana da mata da 'ya'ya uku. Tun tana ƙidiya ta fara kula shi. Sun saba sosai da Muhsin saboda yawan zuwa ɗaukar ta da yake yi. Kuma gida an yi na'am da shi. Magana ta kan kama sosai saboda an yi gaisuwa. Kwatsam ranar ne ya kira ta ofis ɗin shi ya kama mata nasiha kan tsare mutunci da kama kai. Sannan ya bata haƙuri ba zai iya auren ta ba saboda an tura ma matar shi wani bidiyo inda take zuwa fati fati da kuma gayu da take mu'amalar ta da su. Matar shi kuma ta ce wallahi ba ta yarda ya kwaso mata ita ba, don haka ta yi haƙuri kawai. Muhibba ta yi kuka rana har ta gode ma Allah. Muhsin ta gaya ma abin da ya faru, bai san sanda ya rungume ta ya fashe da kuka ba. Ita ce ƙarfin halin lallashin shi, alkawari ya mata insha Allahu komai zai daidaita. Hakura ce ta daina zuwa sabisin inda Muhsin ya nemi alfarma ogan ya dinga ba ta clearance kawai. Bai musa ba, ya ce insha Allahu ya zo duk wata ya karɓar mata har ta gama. Alfarma ya ƙara nema ne ya taimaka mai da namba ɗin da ta yi wa matar shi magana. Shi ma alkawari ya mai zai turo mai zuwa gobe. Kuma ya ƙara ba Muhibba haƙuri don Allah kar ta ɗauki hakan wani abun. Da ba don matar shi ba zai iya aurenta, amma matar shi ba za ta yarda ba, kuma baya son ta ta yaɗa wa duniya bidiyon. Kuma ya mai alkawarin insha Allahu zai goge bidiyon daga wayar matarsa bayan ya kufa mai nambar. Mamaki sosai ya kama Muhsin ganin cewa ga Abdul a hannu kuma, amma kuma an ci gaba da abin da ake yi wa Muhibba. Kenan ba Abdul ɗin ba ne kamar yadda ya faɗa mishi. Kiran mofal ɗin ya ce saki Abdul ko su kai shi da wano a duba shi. Ko a haka ma aka bar shi duniya ta bi da shi ta koya mai karatun ta nutsu. Allah ya sa mu dace ya kuma raba mu da yin mugun abu wanda zai ta bibiyan mu, amin summa amin. A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.